Cewa an haifa masa ɗa kuma ya sa masa suna Malam Lawan Triumph. Ko shakka babu wannan magana ce mai ƙarfafa gwiwa. Ma'ana ko da a ce yau Lawan Triumph ya mutu, to an fara yi masa takwarori. Allah ya ji kan Malam Jafar yana faɗa, in dai akan sunna ne, ƙahon ka gani gangar jikin yana baya. Wato ita gaskiya haka take, duk lokacin da kake ganin wani ya matsa maka a kanta, kana ganin yayi yayi ya tafi, to insha Allah Allah sai ya kawo wanda sai ya fi shi zafafawa a gare ka, sai ka dawo kana ina ma wanan ya dawo. Za ku ga tsawon rayuwar malamanmu da suka shuɗe ba su karantar da Jawahirul Ma'ani bango zuwa bango ba, tsakure ake masa. Wani lokaci ma su faɗa ba tare da sun buɗe sun ja baƙin ba, ba wai don ba su sani ba, ba wai don ba su iya karantawa ba, sai dai don haka tarihin gaskiya yake. Gaskiya takan fara ne a hankali a hankali da rauni har ta zo ta yi mai ƙarfi. Malam Jafar ya yi ta kwatin ɗin Jawahirul Ma'ani, ya ce a waje kaza an ce kaza. Ba na mantawa har akai ƙalubalen da aka yi masa cewa ai abin da ake faɗa cewa an ce Jawahirul Ma'ani a cikinsa an ce Salatul Fati a karanta sau ɗaya ya yi daidai da sauka Alƙur'ani 6,000 ko makamantan haka. Ya faɗa aka taɓa ƙaryata shi, ya ɗauko ya buɗe ya karanta a tafsirinsa na Maiduguri ko? A da malamanmu in za su yi raddi ga maganganun shehunan ɗariƙa ba sa kama suna, amma yau ɗalibansu sun kai su kama suna, su buɗe littafi su karanta. To kaga tafiya tana gaba, tana gaba, tana gaba. Wallahi a yau da za ka yi hira da wasu shehunan ɗariƙo su gaya maka gaskiyar abin da ke ransu, za su ce maka da waɗannan yaran na yanzu matasa masu buɗe Jawahirul Ma'ani su karanta, su faɗa, su ja layi, irin su Malam Alkanawi, irin su Malam Anas Idris, irin su Al'ilmu Zinatul Fata daga jihar Maiduguri, da ire-iren waɗannan matasan da suke bayyana, da ire-irensu, wallahi za su ce maka gwanda irin su Malam Jafar su dawo. Kuma wata hikimar Allah, in a da Jafar ɗaya ne sai Albani a Zaria, za ka ga a jiha ɗai-ɗai ake samu ko? To amma a yanzu idan za ka irga ire-iren Albani masu da'awa irin ta Albani a Zaria kaɗai, za ka samu Albani da yawa. Idan za ka zo Kano ka samu ire-iren Malam Jafar masu da'awa irin ta Malam Jafar, za ka same su ne da yawa. In za ka tafi Bauchi ka samu ire-iren masu da'awa irin ta Malam Idris Abdulaziz, za ka same su da yawa. Wallahi da sai sun gwammace su ce wa'yancan su dawo, 'yan ɗaiɗaiku ne. To wannan yana nuna hatta su ma na yanzu da Allah ya taso da su, to fa Allah ya yi rizabin ɗin wasu da yawa suna nan a ƙasa. Kila su Malam Jafar sai da suka mutu aka yi musu takwarori. Yanzu da ka ji yaro Jafar Jafar, kar ka tambayi shekarunsa, kawai ƙirga shekarun mutuwar Malam Jafar, za ka ji su ne shekarunsa. To yanzu sunnar ta daɗa canjawa ma, kafin a mutum ake takwarorin. Ma'ana dai har yanzu muna da masu da'awa stand by. Tun wasu ma ba su tafi ba, ga wasu an haife su. To wannan dai ba komai yake nuna ba face hasken nan na sunnar Annabi ba fa zai dasashe ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbai alƙawari, ya ce wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amra. Na rantse muku da Allah, wannan haske da nazo da shi na da'awar tauhidi da sunna sai Allah ya cika shi. Ko ana ha maza ha mata. So da haka mushrikai da yan bid'a Fatan mu Allah ya shirye ku. In ba za ku shirya ba, mutu bi gairikum. Allah ya kashe ku da haushin ku da takaicin ku. Wannan yaro, Allah madaukakin sarki ya yi masa albarka. Allah madaukakin sarki ya sa ya zamo ciko na addinin musulunci, kamar yadda ake faɗa a Hausa. Allah ya sa addinin musulunci ya yi alfahari da shi. Allah ya sa ya zamo mai biyayya ga iyayensa. Allah ka raya shi akan tafarki na tauhidi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan sauran ƴaƴayenmu na musulmi baki ɗaya. Waɗanda aka haifa yau da waɗanda aka haifa a jiya da ma waɗanda za a haifa a nan gaba. Shi kuma wannan mahaifi, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa albarka. Malam Aminu daga jihar Sokoto, wanda lakabinsa ma yanzu ya ce shine Abban Lawan. Malam Aminu Abban Lawan, Allah ya ƙara maka albarka. Allah ya bar zumunci, ya bar ƙauna. Allah ya sada mu da kai da dukkan sauran masoya a ƙarƙashin rahamarsa a cikin aljannatul firdausi ma'an nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa, zalika al-fadlu min Allah. Sakkwatawa na Shehu, dan gaskiya aka yi ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.